Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Wannan shine bidiyon mu na biyu da muka fara akan DEX trading. Bidiyon mu na biyu akan DEX trading. Mun yi bidiyo na farko akan yadda zaka saita Trojan bot ɗinka auto buy da kuma auto sell saboda ya taimake ka saboda volatility da yake cikin harkan DEX ɗin nan. So bidiyon mu na biyu za mu koyi yadda za mu nemo blockchain wanda akwai volume sosai a kai. Kamar yanzu za ka ji ana yawan maganan BNB, kuma har yanzu akwai Solana. So farko ya kamata mu gane, misali idan yau muna so mu yi trading a DEX, to ya kamata mu gane cewa wani blockchain ne yau ya fi volume, to a shi za mu yi aiki da shi, za mu yi amfani domin mu samu tokens da ya kamata mu yi trading a kai. Sannan kuma a tsarin da na faɗa a farko wancan bidiyon, akwai degen, akwai kuma DEX trading. To gaskiya tunda duka muna dealing da beginners ne, ni ba zan ba da shawara kuma ina ga ba zan yi videos akan yadda za ka yi degen ba, saboda gaskiya 99.9% asara ake. Daga baya in ka zo ka riƙe basics, ka ɗan koya, za ka iya gwada kai da kanka, amma bana baka shawara a yanzu kan. So za mu focus akan DEX trading kawai, ma'ana za mu samu established tokens da misali sun kai 24 hours ko sun kwana 3 ko wata ɗaya ma misali, ko sati 2 ko sati 3. Su wa'annan suna da ɗan less risk gaskiya, babu asara sosai. To da su za mu yi amfani wanda suna ba da alkhairi gaskiya sosai sosai. So idan baka da DEX Screener, ka je ka browser ka ka rubuta DEX Screener, ko kuma ka je Play Store idan Android kake amfani da shi. In kuma iPhone ne, sai ka je store ɗinsu suma, sai ka yi searching DEX Screener, sai ka yi installing nashi kamar haka. Idan ka yi, sai ka danna open ka buɗe shi. To zai buɗe maka nan wayannan ga sunan da kake gani, duka tokens ne, coins ne da aka ƙirƙire su, wasu minti 5, wasu minti 1 ma da ƙirƙira, wani awa 1, wani ya kai wata 3 da sauransu. So za mu mai da hankali akan wadda suka ɗan jima a kasuwar, ma'ana za mu mai da hankali akan wanda suka kai 24 hours, 24 hours, misali 24 hours zuwa 18 ko 17 ko ma 15 hours. So wa'annan akasarin su za mu samu sun hau sun sauko, suna ƙoƙari su koma. To su za mu yi trading, kuma zan nuna mana wasu abubuwa kaɗan wadda ba za su yi confusing ɗinka ba, wanda in ka duba insha Allah za a iya dacewa ka abin nan. So idan ka shigo, abin da za ka fara yi shine ka yi ƙoƙari ka yi filtering nashi, wannan ya koma 24 hours, sannan kuma nan ƙasa ma ya koma 24 hours. Idan ya koma, sannan yanzu idan kun lura yana kan all chains ne. Yanzu duka blockchain da ake ƙirƙiran token a kansu duk shi yake mana displaying. To farko muna so mu gane volume na yanzu ko na yau a wane chain ya fi yawa. So sai mu nemi token a ƙarƙashin wannan chain ɗin. To ni dai abin da nake yi, ina duba guda biyu ne, ko BNB ko kuma Solana. Abin da kuma nake yi shine zan zo nan all chains ɗin, sai in yi selecting Solana in fara duba, ko kuma BNB in fara duba, sai in duba ɗaya. Abin da nake kenan. To mu je mu yi mu gani. Idan ka danna all chain, to bari mu ga nan Solana a nan, ga kuma BNB a nan wajen. To bari mu ɗauki Solana kaɗai mu yi selecting ɗin shi. To da ka yi selecting ɗin shi, wannan duka tokens ɗin da suke kan Solana ne za ka gansu. To ga abin da za ka duba, 24 hour volume ɗin shine akwai 8.16 billion, 8.16 billion, wannan na Solana kenan. To bari mu koma nan ɗin mu je mu sa BNB, sai mu ga yadda yake shi kuma. Sai mu yi selecting BNB a nan. So in kun lura, kamar wannan ya fi volume saboda wancan yana da 8, yanzu shi wannan yana da 10, 10 point gashi nan. So volume ɗinsa ya fi a yanzu kenan. So yana da kyau ka yi considering wannan kafin ka yi wannan ka yi trading. To idan baka da BNB, sai ka je ka saya, ka sashi a cikin wallet ɗinka kamar yadda muka nuna yadda ake connecting, ya zama na ready, ko kuma Solana ne, ko ma wanne dai wanda za ka yi trading, sai ya zama na ready. Ba wai kuma yana nufin da ka ga wanda ya fi volume dole sai shi za ka yi trading ba. Ko da akwai tokens masu kyau a ɗayan, za ka fi duba abin da ya fi cancanta ne. Wani abun an koya ma, wani abun kuma kai da kanka za ka yi applying so da ka samu mafita. So yanzu assuming cewa BNB chain ɗin nan gashi shine yake da 10 point wani abu billion. So a nan za mu fara neman token da za mu yi trading da su. To Har yanzu ni to me a wajena gaskiya as a beginner ɗin ba zan baka shawara ka yi trading da BNB Chain ba, saboda har yanzu in terms of analysis ɗin da ake, akwai abubuwan da har yanzu suke ƙara fitowa. To gaskiya duk da cewa na nuna maka cewa volume ya fi, amma yana da kyau ka koma kan Solana gaskiya, saboda Solana akwai analysis da ake masu sauƙi wanda kuma insha Allah za su kare ka daga duk wani matsalolin da yake kan DEX. So mun dawo kan Solana. Yanzu abin da zamu fara dubawa shine zamu duba duk wani token da aka ƙirƙire shi 24 hours ko 19 ko 20 hour ko 21 hour. So kuma za mu duba wanda yake da volume da kuma mu ga ya yake da market cap ɗin shi da kuma liquidity. So yanzu bari mu yi scrolling mu duba mu gani. Ok, to bari mu duba wannan coin ɗin, Ruby coin ɗin nan. Abin da za mu duba, kun ga shi ya yi falling akan abin da muke so, yana an ƙirƙire shi 19 hours da ya wuce. To abin da za mu duba a nan shine akwai liquidity ɗinsa is locked 131K, wannan yayi ba laifi. Sannan akwai volume akan shi na kusan 5 million. Sannan kuma market cap ɗin shi yana 1 million. So bari mu danna mu gani, sai mu ƙara duba bayanan shi. Ok, idan ka zo nan, farko abin da za mu fara yi a nan, ni zan baka shawara ba sai ka wahalar da kanka ka je wani waje ka yi ta wani yawo da sauransu ba. Za ka yi ɗan ƙaramin bincike, sakamakon coin ɗin ya ɗan daɗe, ba za a yi rug pulling naka ba gaskiya da garaje. So za mu duba mu ga makers ɗin shi da suke kai yanzu haka guda nawa ne. Aƙalla dama in coin ɗin ya daɗe za ka ga makers da yawa, gashi kusan 13,000 ne. Ga volume da na faɗa, an yi transaction saye da sayarwa kuma sau 146,000. So yanzu next abin da za mu yi kawai, bari mu shiga chart ɗin shi mu kalla wani abu. Bari in nuna mana wani abu. Ga chart ɗin nan anan, in ka zo nan sai ka danna chart ɗin shi. Da ka danna chart ɗin shi zai buɗe maka. So ya riga da ya buɗe. Yanzu za mu yi ɗan zoom out kaɗan sai mu ga ina ya je ne. To kaga a taƙaice shi wannan token ɗin sai da ya zo har wajen 3 million nan. Sai da ya zo har wajen 3 million. To akwai possibility aƙalla idan bai zo nan ba zai dawo 2.5 million. So yanzu yana miliyan 1. In dai ka samu ka shiga a nan, ko nan ya zo, ka riga ka samu 1x. In ka shiga daga dala 10 ta zama 20, in dala 5 ne kuma ta zama dala 10, in 100 ne ta zama 200, in 1000 ne ta zama 2,000. So ko ya dawo nan, amma definitely zai iya dawowa nan ko kuma ya zo ya tsaya a area nan ya ƙara komawa. So za ka iya targeting, misali a ce za ka iya targeting zuwa 2.5 ɗin nan ko 2.50 nan. Za ka iya targeting ɗin shi ka shiga, wanda kuma insha Allah za ka iya dacewa. To abu na gaba da za mu duba bayan mun kalli chart ɗin shi, ba kawai za mu shiga ba ne, sai mu zo mu danna transaction wannan kenan, sai mu ga kuma kuɗaɗen da suke hawa da kuma wadda suke sauka. Idan muka danna za mu gani a nan. Koraye su ne kuɗaɗen da ake ɗora su, jajayen su ne wadda ake fita. To idan mun kalla, in kun lura kamar korayen suna da ɗan yawa, ma'ana ana ɗan samar kuɗi kenan, ko da kaɗan kaɗan ne za a iya ɗaga shi kenan. To next abin da za mu yi, wannan sai mu jawo shi nan wajen, sai mu ja shi ya yi baya nan haka. Sai mu jawo mu dawo straight, mu zo kan nan holders ɗin nan wadda suke riƙe da token ɗin, sai mu danna kan shi. So abin da za mu duba a nan shine za mu tabbatar da cewa mutane 10 na farko, idan kai calculating, ba sa riƙe da sama da kashi 20 ko 25 misali. To daga ina za mu fara? Wallet na farkon na akasari wanda ku ganta da wannan alaman, ana nufin asalin wallet ɗin token ɗin ne. So baka da matsala da wannan, ko da ka ga percentage ɗin shi da yawa ne, baka da matsala da shi in dai ka ga wannan alamar. So abin da za ka yi, daga wallet na biyu za ka fara lissafawa daga nan kenan, daga nan har zuwa misali na 10.
So bana tunanin cewa in ka lissafa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bana tunanin wannan ya wuce ya kai 25 ko 35% a nawa tunanin gaskiya. So wannan yana da kyau dama dai, in ya kai 30 ko 40% shine akwai matsala. So baka da matsala. Dama abin da yasa ake duba wannan, duk wanda ya riƙe percentage da yawa a ciki, da ya sayar gaba ɗaya, to zai kayar da ku, zai kayar da ku, zai kayar da ku. Sannan abu na gaba, za mu iya duba bubble map nan. To amma for now ba ma buƙatar wannan abin saboda coin ya kai dan wannan lokacin. Shi kuma ana duba ne a ga alakar shi wallet da wasu wallet daban, yanda ake distributing nashi. So kar in yi confusing ɗinku, idan kun duba wannan a nan, ku tabbatar cewa ba wanda yake riƙe da percentage da yawa, shikenan. Kuma ga koraye yana hawa kai, ma'ana kuɗi yana shiga kan coin ɗin kenan, kan token ɗin. So da ka duba wannan, next abin da za ka yi, yana da kyau sai ka zo ka ƙara ƙoƙari, tunda wasu za ka ga babu website amma akwai Twitter, akwai Telegram. To kowanne yana da kyau ka buɗe shi. Yanzu bari mu buɗe website ɗin mu gani. Ga nan kaga suna da website. To shi kansa a matsayinka na dev, kuɗin da za ka kashe ka gina website domin ka sa a token ɗinka yana da ɗan yawan gaske. Shi yasa duk wanda kaga yana da website, to is bit serious kaɗan, wanda zaka iya, yana ɗaya daga cikin abin da zaka iya yarda da shi sakamakon wanda ba ma shi da website ɗin kwata-kwata. Saboda building wannan, zai sayi domain wannan, bayan ya sayi domain, sunan kenan wannan, sannan zai yi hosting kuma inda in ka shigo zaka riƙa ganin su. So wannan alama ne na seriousness guda ɗaya kenan. Sai mu koma baya. Na biyu, sai mu leƙa mu ga Twitter page. Ka leƙa Twitter page ɗin shi, za ka duba ka ga yaya mutane suke, ana ɗan maganganu akan token ɗin ko ba a yi. Sannan sai ka duba Telegram page ɗin shi, shi ma in case za ka iya buɗewa. To kaga yanzu wannan ga su gaba ɗaya mutane 200 ne da 70, amma wannan ba wani matsala a ciki saboda abubuwan da muka duba. So da ka duba wayannan abubuwan, to abin da za ka yi shine, kaga already a minti 5 har an samu 2.5 2.5 wani abu percent ya fara hawa. So kamar yadda na faɗa a chart ɗin, akwai possibility tunda har ya je 3 million market cap, akwai yiwuwan ya koma 2.5 ko 2 ko 1.7, wanda ko percentage ka bi, ka riga da ka samu alheri, sai ka fita. Kar ku manta, dama mun riga mun saita Trojan bot ɗinmu inda zai sayar mana da kuma inda in aka samu faɗuwa zai fita da kuma inda aka samu riba. So kaga kenan ka samu token wadda yana da less risk, babu hatsari sosai a ciki. Sannan kuma ka riga ka saita stop loss ɗinka da take profit ɗinka. Kawai abin da za ka yi shine sai ka zo wannan saman nan, sai ka zo saman nan nan, sai kawai ka danna shi, zai kwafi contract address ɗin. Da ka kwafe shi, kun ga ya nuna mana copy da ƙasa ko ya kwafa. So kawai abin da za ka yi next shine, sai kamar yadda muka yi magana, sai kawai mu koma. Ok, ga mu nan mun zo a cikin Trojan ɗinmu bayan mun riga mun saita. To kawai abin da za ka yi, sai ka yi pasting wannan abin, sai ka danna shi. So da ka danna, kun ga already ya riga da ya saya mana, gashi nan ya riga da ya saya mana, akwai kuɗi a ciki, ya saya mana, ga ma percentage da ake tafiya, ga komai da komai. Yanzu haka mun shiga cikin coin ɗin nan. Yadda kuma na seta shi, idan ya je daidai stop loss ɗina, to zai sayar mun, sannan an samu riba kuma zai sayar mun har yanzu. So kun ga abin na shiga da na $2 ne kawai na saya. So zan saurare shi in ga kuma yadda za a yi. To amfanin saka stop loss da take profit ɗinka, idan ka yi, za ka iya fita abinka lafiya lau, ka tafi kuma ka ci gaba da wani bincike ko wasu abubuwanka, domin ka riga da ka seta abin da ya kamata ka seta. Wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake ɗan bincike game da token da ya kamata a ce ka shiga, amma ba irin token ɗin da ake degen da su ba, a yi creating nasu minti 5 ko minti 10, a zo a turo maka signal a ce maka wannan low market cap ne, za ka gan shi yana 8000 ko 10,000 market cap, a ce ma zai yi 5x, 10x. To gaskiya wannan akwai hatsari a ciki, kuma ni to me wannan ba abu ba ne ma da ya kamata ka mai da hankali. Gaskiya kashi 90 asara suke su kansu. Wannan shine maganan gaskiya. Kai avoiding wa'annan. In za ka yi DEX, ba irin wa'annan za ka yi ba gaskiya. Ka duba wanda suka kai awa 24 ko ma 72 hours, kwana 3 ko ma sati ɗaya, wanda chart ɗin shi ya hau tukun ya sauka.
Ka duba wasu possibilities. Idan ka duba, za ka iya shiga wannan, hankalinka zai kwanta. Kuma tun da ka riga ka saita take profit da stop loss ɗinka, to za ka ƙara samun nutsuwa, sai ka fita, zai fidda kai duk lokacin da aka samu riba. Wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake duba token a DEX Screener domin a samu wadda ya kamata a yi trading da su. So a video na gaba za mu yi ƙoƙari mu ƙara faɗaɗa al'amarin domin ku ƙara fahimta sosai. Muna yi ne don dai amfana. Kada ku manta ku yi sharing, 'yan uwa su amfana. In a Facebook ka gani, in ma a YouTube ne, kana da tambaya, ka yi dropping a comment section. Ku yi sharing, wasu suna nan suna buƙatan wannan domin su ma amfana. Daga ƙarshe, disclaimer da zan ƙara faɗa shine dukkan wayannan abubuwan babu financial advice a ciki. Bana baka shawaran ka ɗauki kuɗinka ka saka, ka je ka yi naka binciken kai ma. Wannan video sun gaba ɗaya for educational purpose ne kawai, domin ilmantarwa ne, ka koyi yadda harka take, amma ba ana baka shawara 100% ka je ka sanya kuɗinka ka yi asara ba. Dole ka koyi ilimi kafin ka yanke hukunci. Assalamu alaikum.